Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan shafi, yau a wannan aikin hajin ga mu a garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ga mu a unguwar da ake cewa unguwar Sheikh. Unguwa ce da ke kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka tsakaninsu da masallacin bai wuce kilomita 1 ba. Abin da ya kawo mu nan gurin saboda mu gwada wa masu bibiyan wannan shafi cewa wannan gurin shine asalin gidan Jabir ɗan Abdullahi ibn Haram. Jabir dai da muke karantawa a cikin hadisi, an Jabir radiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa muka zo saboda mu tunatar da mutane wani labari. Labarin shine Jabir ɗan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, ya taɓa gayyatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi yaƙin Khandak. Yaƙi ne da aka yi wurjanjam dan dai a kewaye garin Madina da ramuka, saboda labarin da ke zuwa musu cewa ga arna da mashirikan Makka da kewaye sun yi tawaga don su ritsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu lokacin a shirya, sai aka ce a kewaye a bawa kai kariya. Wannan ya saka aka yi aiki wurjanjan. Ya zo a cikin hadisi cewa an wato tsagawa kowa abin da zai tona tsawonsa da kuma a faɗinsa. Wannan ya saka aka yi aiki ba dare ba rana. Shi ne dai a cikin hadisi ya zo cewa har manzon Allah, saboda ana aiki babu kama hannun yaro, bai yi sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i ba sai daga baya. To ya zo a cikin hadisi ruwayan Imam Muslim cewa ba ma wannan ba, abinci ma kwana 3 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ci ba. Jabir ɗan Abdullahi dai ga wannan yanayi da halin da manzon Allah ke ciki na alamun yunwa, har ya hango manzon Allah ya ɗora wato duwatsu akan cikinsa sallallahu alaihi wasallama saboda yunwa, sai ya dawo gida, ya zo nan gidan kenan, wanda nan gurin shine gidan Jabir, kamar yadda malamai masu bibiyan tarihin Madina suka ambata. Ibn Shaba a cikin littafin tarihin Madina ya ambaci cewa nan gurin a daidai waɗannan guraren nan ne masallacin. Shi yasa ma kaga aka ba mu wannan guri wato tarihi kamar haka. Saboda haka da ya zo gurin matarsa, "Ke mata, me ake da shi?" Ta ce, "Babu da komai in banda ɗan wani ɗan nama a cikin wata tukunya, sai kuma ‘yar masa ko biredi." Ya ce, "To haɗa iya abin da zai iya samuwa, bari in kira manzon Allah ko da mutum biyu dan su kawar da yunwar da ke damun su." Ya je ya faɗa wa manzon Allah ƙasa ƙasa dan ma kada jama'a da yawa su ji. Shi ko manzon Allah bayan an faɗa masa sai ya tsaya ya yi kuwa, ya ce, "Jama'a, dakata da ake, kowa ya taho mu je gidan Jabir mu ci abinci." Jabir da ya ji haka sai ya sake garzayowa ya ce wa matarsa, "To fa wani abu ya faru, dan na gayyaci manzon Allah da mutum biyu, amma manzon Allah ya gayyato mun kowa da kowa." Ta ya tawo shi da faɗa. Dan ya kare kansa sai ce, "Kin gani, ba ni na kira su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya kira su." Da manzon Allah ya karaso da mutane sai ya ce wa Jabir, "Mu shiga gidan mu ga abin da ka tanada." Sai ya gwada masa ga abincin, sai ya ce, "Ɗauko wancan biredin da wannan naman." Manzon Allah ya gauraya shi. Sai ya ce a ce mutane su ringa shigowa a goma goma. Wannan ya shigo, goman farko suka shigo, aka ba suka ci suka ƙoshi. Goma na biyu, hakan nan sai da kowa gaba ɗaya ya ci ya yi tatil. Kamar yadda zo a cikin ruwayar, Jabir yake cewa bayan mun gama ci mun an ƙoshi gaba ɗaya, sai ce amma da tukunyarmu da abincinmu yana nan cike fal kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da shi. Wannan ya gwada albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu bibiyan wannan shafi, kun ga mun kawo muku wannan bayani ne daga wannan guri ba don komai ba, saboda bayan mun karanta a hadisi, bayan mun karanta a ruwaya, kuma mu taka sai ya da mu zo mu gani. Ba wai mun zo ne dan in aka zo garin Madina ana so a zo nan gurin ba, a'a, illa iyaka kawai bayan mun karanta a hadisi, tun da gashi Allah ya kawo mu garin Madina, bari mu haɗa a hadisin da kuma yin bayani kan hadisin daga gurin da aka faɗi wannan hadisin. Za ka ga yanzu ya koma masallaci.
Saboda ya zo a cikin ruwaya cewa manzon Allah salla fi masjid Bani Haram wa masjid Qiblataini wa masjid Bani Khariba wa masjid Khariba kai, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a nan masallacin, a wannan guri. Da ya zo bayan ya ci abinci ya masa sallah, shikenan sai suka ɗauki wurin ma ya koma gurin sallah. Saboda haka gidan Jabir dan Abdullahi, ka dube shi, ba wani girma yake da shi ba, ya koma masallaci. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara daraja da ɗaukaka da rahama da wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma Allah ya bamu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.